Dukkan ku kun bi zaure zaure, rumfa rumfa, sako sako, lungu lungu, majalisa majalisa, masallaci masallaci, coci coci, kun roƙi al'umma su zaɓe ku. Idan suka zaɓe ku za ku gina rayuwarsu, za su samu zaman lafiya, za su samu yalwa, za su samu abinci, za su samu ilimi, za su samu lafiya, za su samu dukkan abubuwan da ake da buƙata na rayuwa. To yau wani hali muke ciki? Ina kuke? Ina wannan alƙawarin da kuka ma mutane? Yaya ba za ku fito gidajen rediyo da TV? Yaya ba za mu gan ku a majalisa ana rigima da ku akan al'umman ku ba? Duk me yasa za ku zauna kawai kuna kallon mu kuna mana dariya? Eh, sai in ce kuna kallon mu kuna mana dariya tunda taɗi kawai ake yi. Har yau ba za ka ga mutane 'yan majalisu ko kuma manyan mutane 'yan takarkaru ko kuma zaɓaɓɓu wanda aka zaɓe su suna zanga-zanga, suna jijiyan wuya akan al'ummansu da suka tura su ba. Me yasa haka? To muna kira ga al'umma mu zama mun zama masu hankali, masu hankalin kuma su ƙara yin hankali. Zaɓe in ya zo, don girman manzo Allah a daina kallon kuɗi, a zaɓa cancanta, a zaɓa abin da ya dace.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Aliyu Dubanni, mai anguwar Locust cikin birnin Zaria.
Na'am. To me ke tafe da kai wannan gida a wannan lokaci?
Abin da ke tafe da ni shine na farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duba da yadda muka tsinta kanmu a wannan ƙasa. Kuma yadda muka tsinta kanmu a wannan ƙasa ba wani yanayi ba ne, yanayin da al'umma suke ciki ne na rashi da yunwa da kuma wasu abubuwa wanda ba za su faɗu ba, ko ma sun faɗu ba wanda bai san su ba, tunda mu 'yan ƙasa ne, kuma wanda suke sauraron mu suke kallon mu 'yan ƙasa ne, ba sai mun yi bayani a kai ba. Amma duk da halin da muka tsinta kanmu, ba shi zai sa mu mabiya mu bijire mu shugabanninmu ba. A ce zanga-zanga ko ta da hankali ko husuma ko cin mutuncin wani shugabanka, domin addininmu da al'adarmu bai ba mu dama mu ci mutuncin shugabanninmu ba. Ya ba mu dama ne mu musu nasiha, mu jawo hankalinsu. So akwai kuma gaban da in ba su ji ba, tunda dama ne na siyasa demokuraɗiyya, to in lokaci yayi na zaɓe sai mutane su zama ya zama darasi a gare su, su zaɓi abin da ya cancanta. Amma a halin da muke ciki yanzu babu abin da ya kamata 'yan ƙasa su yi sai addu'a. Na farko, wannan hali da muke ciki na hardship, ma'ana wahala na ƙarancin abinci da kuma tsadar rayuwa da aka tsinta kai, Allah ka kawo mana mafita. To bayan kuma an yi addu'an, sai 'yan kasuwa su ji tausayin al'umma, su kyautata rayuwansu, su kyautata dukiyansu. Duk abin da za ka samu, za ka mutu ne, a kabari za a binne ka, iyalinka ne za su gada, kuma iyalin nan ba lalai ne su yi maka abin da kake so ba, domin ba sa yin, domin muna gani wanda aka mutu aka bar musu kuɗaɗen daga neman mata ne sai wasu abubuwa wanda wa iyazu billahi ba ma fata. To muna kiran 'yan kasuwa, wanda duk Allah ya mishi baiwa a kasuwanci, ya yi mishi albarka a kasuwancin shi, kai ya saka haramun, kai ya saka ha'inci, kai ya koma gefe ya ga al'umma na cikin kunci ya yi dariya, domin wannan arziki wallahi ba zai albarka ba, kuma ƙarken shi ba za ta kyau ba. Muna kira masu arziki, masu neman arziki, kan su haɗa arzikinsu da abin da ba shi ne Allah ya ce ka haɗa ba, don arzikinka ya albarka. Wannan kenan. Sannan muna kira da gwamnati, tunda gwamnatin nan su ne Allah ya ba su amanan al'umma, kuma al'umma suke ma shugabanci. Kuma duk shugaban da yake shugabanci wanda al'ummar shi ke cikin kunci, suke cikin wani damuwa, bai damu ba ko bai rura ba ko bai bi hanyar da zai samu musu sauƙi ba, to wannan shugaba ba za a kira shi shugaba ba, sai dai a kira shi azzalumi. Kuma muna roƙo kar Allah ya samu daga cikin irin waɗannan shugabannin. Kuma idan muna da irin waɗannan shugabannin, Allah ya mana maganin su.
Wai ganin cewar wannan abubuwa da ake, talaka na ganin an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa fa. Ya fito ya yi zaɓen nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, saboda ya samu sassauci na rayuwa. Ba ka gani kamata ya riƙa ƙarfafa kira ga su musamman 'yan siyasa ganin su tausaya su sassauto da lamura, saboda talaka na ƙasa gani yake su ne suke dunƙule komai su riƙe abubuwa suke motsi?
Eh, tsakanina da Allah, 'yan siyasa idan ka kasa kashi 100, kashi 90 su wallahi marasu kirki ne. Kansu kawai suka sani da su da iyalinsu kawai, ba sa duban al'ummansu, ba sa duban yanayin da al'umma suke ciki, Ba kuma su tausaya, ba sa bin hanyar da za su tausaya ma al'umma. Domin inda suna dubawa duka waɗannan zaɓaɓɓu, tun daga ɗan majalisa na jiha zuwa ɗan majalisa na tarayya zuwa sanata zuwa gwamna zuwa shugaban ƙasa, dukkan ku kun bi zaure zaure, rumfa rumfa, saƙo saƙo, lungu lungu, majalisa majalisa, masallaci masallaci, coci coci, kun roƙi al'umma su zaɓe ku. Idan suka zaɓe ku, za ku gina rayuwarsu, za su samu zaman lafiya, za su samu yalwa, za su samu abinci, za su samu ilimi, za su samu lafiya, za su samu dukkan abubuwan da ake da buƙata na rayuwa. To yau wani hali muke ciki? Ina kuke? Ina wannan alƙawuran da kuka ma mutane? Yaya ba za ku fito gidajen rediyo da TV? Yaya ba za mu gan ku a majalisa ana rigima da ku akan al'umman ku ba? Duk me yasa za ku zauna kawai kuna kallon mu kuna mana dariya? Eh, sai in ce kuna kallon mu kuna mana dariya, tunda taɗi kawai ake yi. Har yau ba za ka ga mutane 'yan majalisu ko kuma manyan mutane 'yan takarkaru ko kuma zaɓaɓɓu wanda aka zaɓe su suna zanga-zanga, suna jijiyan wuya akan al'ummansu da suka tura su ba. Me yasa haka? Mu ma ni ga wani abu ma da nake so, in 'yan majalisu za ku yi, ku duba girman Allah, ku taimaki mutane. Yanzu in aka dawo maganar ma'aikata, ana maganar minimum wage. Minimum wage, ƙarancin albashi, ana maganar 30,000. A ƙasashen da suka fi dubu talatin ba kowace jiha ba, akwai wanda har yanzu 18,000 ake biya a wata local government, kuma 18,000 ɗin ma ba biya ake yi ba.
30,000 ɗin ma ba a kowace jiha ba ma.
So misali, yanzu akwai ƙasashe 10 a duniya wanda suka fi kowa biyan minimum wage, wanda 'yan ƙasansu suke cikin walwala, kuma ƙasan kullum ci gaban arziki take. Duk wannan ta'addancin ba za ka ji ana yi ba. Misali, barin baka Saudiya. Saudiya riyal 3,000 ake biyan ƙaramin ma'aikaci, shine ƙaramin ma'aikaci riyal 3,000. Akwai private sector wanda suke biyan riyal 4,000. Idan ka kwatanta shi da kuɗin Najeriya, ana maganar miliyan 1 da wani abu kenan. Miliyan 1 da wani abu a ce ƙarancin albashi za a ba ma'aikaci. To yar Prado ɗin nan da sanatoci suke hawa, me zai hana talaka ba zai hawa ba? Yar wannan gida da ake gina ha mai kyau, me zai hana talaka ba zai hawa ba? Kuma
Amma ba ka gani ko da a nan ɗin Najeriya an ba da miliyan 1 da wani abun, talakan dai zai ƙara kuka, kasancewar abubuwan kayayyakin masarufi da kayayyakin more rayuwa duk ba sassauta suka yi ba, sauƙi suka yi ba.
Ina daga ɗaya daga cikin wanda ne wani fashin baki ko ne wani abu da sauransu, ana maganar minimum wage 200,000 ko 300,000, sai na ba da wani misalai. Yanzu misali, ana sayar da buhun shinkafa naira 60,000. Ana sayar da buhun masara naira 60,000. So idan ka ba mutum 200,000, ka ce shine minimum wage, ya je ya sai buhun shinkafa 60,000, ya sai ya buhun masara 60,000, 120,000, sauran 80,000. Idan ya biya kuɗin wuta, gashi ma ana magana cewa an janye tallafin da ake bayarwa na kuɗin wuta, ya ba da kuɗin wuta naira 15,000, in ka haɗa zai baka nawa? Ya zo akwai contingency wanda dole za ka ajiye a gidanka na tsaron lalura na rashin lafiya, gidan haya, wane ne da sauransu. Daily activities yau da kullum na cikin gidanka wanda dole ka ajiye na cefane da wani abu da sauransu, dole ka ajiye 5,000. Idan kai lissafi zai baka naira 320,000, lissafi kenan, wanda idan an baka 200,000, kaga kana cikon 120,000. Ina ka samu 120,000 da kake cikawa? Banda maganan alheri na yan uwa, banda wasu abubuwa wanda za su gyauto. To muna kira da gwamnati, muna kira da zaɓaɓɓunmu, muna kira da gwamnati, muna kira da zaɓaɓɓunmu, ku duba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tausaya ma al'umman ku, ko kuma Allah zai tausaya muku. Muna kira ga 'yan kasuwa, don girman Allah ku tausaya ma al'umman ku, ko kuma Allah zai shiga lamarin ku a cikin kasuwancin ku.
A baya an ga yadda aka yi ta alaƙanta wahalar rayuwa ko kuma matsi ko hana hali da ake ciki a Najeriya da shugabancin da ya gabata. Har wannan karan ma talakawa suna ci gaba da irin waɗannan a zarge-zarge ko kuma waɗannan a ƙage-ƙagen na cewar kaza wane ne ya kawo, kaza wane ne ya kawo. Ba ka gani kamar lokaci ya yi da ya kamata a ce an sauke zuciyoyin talakawan Najeriya da kan irin wannan na cewar kaza wane ne ya kawo shi ko shugaba wane ne ya kawo kaza?
A'a, yanda kai wannan tambaya, ba za ka taɓa cire mutane da irin wannan zargi ba ko kuma wannan ɗaura ma wani laifi, domin mutuwa ma Allah ya ce mutuwa dole ne sai ka mutu, amma sai aka ce almautu wahid asbabu kasira. Wannan sabab mutane suke magana, ya aka yi ya zama sabab, wane ne sabab ɗin, waye wasuɗa na wannan abu? Yanzu bari mu baka misali, mai girma Janar Muhammadu Buhari ya shugabanci Najeriya nan. Mutane suna ihu, suna ihu, suna tunanin cewa idan Tinubu ya zo sai ya fi Buhari, sai Najeriya ta fi zamanin Buhari. Yanzu misali, ana zaune lafiya.
Ana tunanin cewa 'yan kidnapping suna shigo da makamai ta wani hanya, an zo an ce a rufe boda. Ya za a yi ka rufe boda ba tare da ka san manoman ka me suka noma, me suka aje ba? Shin wani hanya ma, wani provision aka yi ma manoman ta hanyar da za su samu kuɗi ko tallafi ko bashi wanda za su samu cikin sauƙi su zo su yi noman su? Yaya aka sauƙaƙa taki? Yaya aka yi abubuwa, ta yaya za a rufe boda a ce a rufe sai da abinci?
Wai ana ganin wannan duk gwamnatin da ta gabata ta yi wannan, ta ba wa manoma tallafi kuma an sassauta takin a wasu ɓangarorin. Ƙila shi ya sa har yanzu matakin yake nan.
Ni a fahimta na, ni ina daga cikin manoma, domin me ake nufi da manoma? Manoma sun kashi iri-iri. Ni ɗin nan ina da gidan kaji wanda akalla suna da ƙwai wajen 5,000 misali. Billahi lazi la ilaha illa wa, lokacin Buhari na rufe, lokacin Jonathan na buɗe gidan kajin, lokacin Buhari na rufe. Dalilin da yasa abincin kajin ma ya gagare ni yanda zan siya, domin ba zan iya ci da su ba. Haka nan na haƙura. Saboda haka idan ko akwai wani hanya da aka sauƙaƙa ma manoma, to ni ina da cikin wanda ya kamata in fahimci cewa an sauƙaƙa ma manoma, ko kuma ni ma na amfana da wannan.
Wani sai ce ko kai ma ƙila an yi hakan ne ana so ka haɗa abincin kajin da kanka na gida, kamar yadda ake cewa a noma abincin gida a ci a gida.
Idan ana so in noma abincin kaji, ai akwai skill acquisition da ake cewa wanda za a je a koya maka ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. So nawa aka kira wanda suke kiwon kaji, ko so nawa aka kira manoma aka ce ku zo a koya muku yanda ake kaza, yanda ake kaza, saboda kuma ku iya abu kaza? Ko lokacin da aka yi fari lokacin zamanin annabawa, ai sai da aka ba da wani lokaci sannan aka yi farin, sai da aka ce su tanaza abin da za su ajiye sannan suka ajiye, sannan aka zo aka yi farin. Ai ya kamata a koya maka abu ne kafin abin ya zo, sannan a ce ga wannan abu ka je ka yi. In ba a koya maka ba, ta yaya za ka iya? Saboda haka lokacin maganar Tinubu, mutane suna zato cewa idan aka zaɓi Tinubu saboda shi mai arziki ne kuma is not looking for money, ya zo ya gina ƙasa ne, ya gina rayuwar shi, ya bar tarihi. Mutane suna kyautan. To ranar farko, ranar da aka rantsar da Tinubu, ranar ya fara da kuskure. Saboda ranar da aka rantsar da shi, ranar ya ce subsidy is gone. To daga wannan rana aka fara samun matsala a Najeriya, saboda mai ya tashi, dole transport ya tashi, dole kuma kaya da ake ɗaukowa ya tashi, dole abubuwa su tashi. Kuma sannan 'yan Najeriya suna yaudaran kansu. Gwamnati ita ce ummul aba'isin wanda za ta iya maganin komai, sannan sai 'yan kasuwa. 'Yan kasuwan nan kuma sun ƙi sa Allah a ransu su yi abin da ya dace. Yanzu me haɗa gero da tashin dala? Yanzu me haɗa masara da tashin dala? Yanzu me haɗa ƙwai dai wannan wanda ake ci da tashin dala? Me ya haɗa gurasa da tashin dala? Ire-iren wani abubuwan da sauransu, sai ka gane cewa mutane ba sa ƙaunar Allah ko ba sa taimaka ma 'yan uwansu, kuma ba su tausayin 'yan uwansu. Kuma ya kamata mu tashi daga yanayin yadda muke, mu ji kan 'yan uwanmu, mu ji kan mutanenmu, mu tausaya ma mutanen da Allah ya ɗaura mana shugabanci a kansu. Domin daga ranar da aka ce ba imani tsakaninka da shugaba da mabi, to an samu matsala. Duk wata ƙasa da zaka ji an ce ta ƙi zaman lafiya, wallahi rashin adalci ne ya wanzar da wannan abu.
Wai kasancewar a tsarin gwamnati akwai wakilai guda biyu da muke da su a musamman a matakin tarayya, majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Shin ba ka gani lokaci ya da ya kamata a daina ɗora shugabanni na ƙasa irin wasu laifuffuka da suke faruwa a ƙasa, kasancewar ba komai yake zartarwa shi kaɗai sai da shawarwarin waɗannan wakilan talakawa a matakin ƙasa ba?
Ai Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. Wani gun akwai gun da zaka yarda da haka, wani gun akwai gun da ba za ka yarda da haka ba. Shugaba ya zama wajibi ya yinka bibiyan al'umma, yana shigan al'umman shi, yana musu bazata din ya ga wani hali suke ciki. Ba zai zauna ne kawai a teburi ba yana jiran sai an kawo mishi report ko sai an zo making decision sannan a yanke shawara a ce kaza. Yana da kyau idan Allah ya baka shugabanci ka yinka surprising din mutane, kana shiga al'umma, kana bazata, kana jin wani hali suke ciki. Idan kana kallon, ba zai yiwu kana zaune kawai din kana shugaba sai a ce kanka kalli kowane gidan TV, daga gidan TV kaza sai gidan TV kaza ba, ba zai yiwu ba. Kowane gidan TV zaka buɗe, saboda kowane gidan TV suna kawo labarai iri-iri. Akwai wanda suke zuwa gun talakawa su ji me ake ciki su zo su sa, to nan ne zaka ji magana. Akwai gun da kawai masu kuɗi ne, akwai gun da kawai ma'aikata ne, akwai gun kawai da 'yan boko ne. Sannan in kana shiga cikin al'umman ka, nan ne zaka ji abin da al'umma suke ciki, sannan sai ka zo kai maganin shi. Sannan idan ka gano cewa kullum mutanen da suke zagaye da kai suna gaya maka ba matsala, ba matsala, wallahi ka kore su da matsala. Duk halin da kake cikin, Allah ya baka shugabanci, duk wanda ke tare da kai zai zo ce ranka da Allah ya taimake ka, ai kowa na jin daɗi, kowa na jin daɗin mulkin ka, ai komai na tafiya daidai. Wallahi ƙarya ne.
Yaudara ka yake yi. Saboda haka ka bi al'umma, ka nemi al'umma, ka ji halin da al'umma suke ciki, kuma ka gaggawa magance ma al'umma damuwarsu. Kai ne cikakken shugaba, kai ne irin shugaba wanda annabi ya bayani, kai ne kake koyi da manzon Allah, kuma kai ne ake maka fata ka gama lafiya, kuma kai ne ake tunanin zaka shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Amma irin shugabanni wanda za su zama ko in kula ba ruwansu da al'umma, abin da ke gabansu shi ke gabansu, daga su su 'ya'yansu, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ba zai cika da imani ba.
Ku da kuke kusa da al'umma musamman matakin ƙasa, ya kake gani ya kamata a ce yanzu magidanta masu aure su riƙa tafikar da iyali ta hanyar haƙurƙurtar da juna domin a ci gaba da zama a lafiya ba tare da an samu rigingimu ko kuma wani hatsaniya ba a matakin gida?
To gaskiyar magana, Allah ya kama wani zamani a matsayinka na magidanci ya zama dole ko mun fushinka ka zama mai haƙuri, saboda an zo gaban da gaskiyar magana in magidanci ya zama mai fushi tsakanin da Allah ba za a zauna lafiya ba. Sannan kuma ka tsaya waya kifi inda amuri, ka tsaya yanda aka umarce ka, kakka kai gun da Allah bai kai ka ba. Idan Allah ya baka iko na 1000 ne, kar kai ma matanka ƙarya, kar kuma ka ce dole sai ka ci ƙwai, kar kuma ka ce dole sai ka ci hanta, kar ka ce dole sai ka ci kaza. Ka yi abin da Allah ya iya maka kafin Allah ya kawo maka mafita don ka zauna lafiya da iyalinka. Ke kuma mata, dolen ki wajibi ne ki yi haƙuri da abin da Allah ya baki da abin da Allah ya ba mijinki iko ya kawo, domin ba za ki zuga shi ya je ya sata ba, domin ba za ki zauna kina fushi ki ce bai kawo miki mai daɗi ba, domin mai daɗin bai samu ba zai kawo miki abin da babu ne. Saboda haka dole sai an yi haƙuri da juna, sai an zauna gun da Allah ya ajiye mutum, sai mutum ya zauna gun da Allah ya ajiye shi, sai ya yarda da kaddara na Ubangiji, sai ya yarda da arziki da samu da rashi duk na Allah ne. In Allah ya kawo a ce alhamdulillah, in Allah bai kawo ba a ce alhamdulillah, a ɗaga hannu a roƙi Allah, kuma a ji tsoron Allah, kuma a tsaya a kare haƙƙin Allah, domin kare haƙƙin Allah shi ke gyara komai. Daga lokacin da muke ta taɗi muke zance amma muna saba ma Allah, ko ba ma bin Allah, ba ma tare da Allah, ba mu da aƙidan manzon Allah, ba ma tare da koyarwar manzon Allah, ba za mu gaba daidai ba. Amma wannan duk ba shi zai hana kuma a jawo hankalin shugabanni su dawo daidai su duba al'umma ba.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar Najeriya baki ɗaya?
Saƙona ga al'ummar Najeriya, an yi zaɓe tun daga dawowar demokuraɗiyya 1999, duk wanda yake da wayo, duk wanda ya zaɓe ya yi ne zaɓe da kyakkyawan zato da kyakkyawan niyya, ya zaɓi shugabanni da niyyan cewa za a gyara Najeriya kuma za Najeriya za ta kyau. Kaga mutane ba suna cikin daɗi ba ne, kuma abin da suke zato ba haka suke samu ba. To muna kira ga al'umma mu zama mun zama masu hankali, masu hankalin kuma su ƙara yin hankali. Zaɓe in ya zo, don girman manzo Allah a daina kallon kuɗi, a zaɓa cancanta, a zaɓa abin da ya dace, ko mu cire ƙiyayya a junanmu, ba ma son junanmu, domin wannan abin yana haifar da damuwa a tare da mu. Misali, ga naka wanda ya cancanta ka zaɓe shi, amma saboda baka ƙaunar shi ko kana ganin cewa zai zama wani abu, baka tunanin ya zama wani abu, ko baka mishi fata ya zama wani abu, kai ba ruwanka da mafitan da zai kawo ma al'umma, ba ruwanka da ci gaban da za a samu ga al'umma, ba ruwanka da irin sauyi da za a samu. A'a, kai ne kawai saboda kana da damuwa da shi zaka koma kai ba za ka zaɓe shi ba, kuma ka koma kana mishi fatan alkhairi, fatan tsiya, ka je ka zaɓa na waje wanda zai zo ya kashe ka ya kashe mu. To dun darajar maza Allah mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, kuma zaɓe in ya zo mu zaɓe wanda ya kamata. In ka ko da baka shiri da mutum, ko da baka son mutum, in dai ka ga ya cancanta, wallahi ka zaɓe shi, ko da kuɗi ko ba kuɗi. Yanzu akwai abin tsiyan da ya fi a ce kana ɗan arewa, a ce wai zaɓe ya zo, wai wani ya kawo maka makishinka wanda ke ɗaukan makami, yake maka barazana, yake ma ƴan uwanka barazana, wai ya ɗauka taliya da 500 da baka jefa mishi ƙura. Wa iyaz billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu shiga taitayin mu, mu gane me ke damun mu, don Allah ya kawo mana mafita. Mu ne za mu taimaka kanmu, sannan Allah ya taimake mu, don ba za ka kwanta bacci kullum ka ta jan izawaka kana tunanin Allah ya kawo maka mafita ba. Dole sai mu ma mun jajirce, mun ɗaga hannu, mun canza halayyar mu, mun yi abin da ya dace, Allah shi ma zai taimake mu. Assalamu alaikum.